Nan da kwana 3, da yardar Balbuna, Daxus ta zama cike da mutane, maza da mata, masu neman biyan buƙata da wurin Ubangiji.
Za su ɓata lokacinsu a iska, su yi asaran dabbobinsu da dukiyansu ga abin da ba zai taɓa amfaninsu da komai ba.
Ka daɗe kana yin kushe ga abin bautanmu.
Iyayena da kakannina gaba ɗayansu har suka koma ga Allah, babu wanda ya taɓa bautar Balbuna a cikinsu. Kakannina gaba ɗayansu sun bi addinin annabawan Allah ne da suka gabata. Haka mahaifina ya faɗa min, domin shi ne mutum na farko da ya taɓa zama a garin Daxus. Shi ma kuma har ya koma ga Allah a dan dole yake sujjada ga Balbuna, amma ba da saran shi ba.
Kurena da kai ba zai taɓa yiwuwa ba, har sai ka amince Balbuna shi kaɗai ne Ubangijin dukkan halittu.
Har da wancan itacen?
To yanzu me wancan? Kai ba ka zama abin mamaki ba da wancan itacen da ka nuna?
A'a Rafatu, itacen zai fi zama abin mamaki, domin a jikin shi aka sassaƙi Balbuna. Kin ga kuwa shi ne zai iya zama abin bauta, tun da shi har yana ba da inuwa, sannan kuma ga ganyayyaki a jikin shi. Kin ga wannan ruwa?
Me ruwan yayi?
Da babu wannan ruwa, da babu yadda za a yi a samu Balbuna, domin sai da Allah ya sauko da ruwan, itatuwa suka sha suka girma, har aka samu aka sassaƙi Balbuna daga jikin shi.
Lallai kuwa ka ba da misalai masu ban mamaki. To yanzu wanne ya kamata a bautawa? Ruwa?
Allah mahaliccin ruwan, wanda shi ya halicci sammai da ƙasai da dukkanin abin da ke doron ƙasa, ya halicce ni, ke ma kuma ya halicce ki.
Zan rufa maka asiri masoyina, amma kar ka kuskura ka sake mutan gari su ji wannan labarin, don idan har suka ji wannan za su iya kashe ka.
Sai dai a yi abu ɗaya a cikin biyu, in ma a kashe ni domin ina kushe ga masu bautan itace, ko kuwa ni in gudu in bar garin nan.
Ina tare da kai, ba zan taɓa rabuwa da kai ba.
Na tabbata ba zan mutu ina bautan Balbuna ba. Na yarda cewa Allah ɗaya ne, wanda shi ya cancanci a bauta, wanda shi yake halittan komai da komai, wanda shi yake ba da ikon yin numfashi. Nan ba da jimawa ba, dole ne in bayyana asalin niyyata da take cikin zuciyata, ko da ko za a kashe ni.
Kashe ka? Tamkar kashe mutum biyu ne, Zuniwax. Ba zan iya rayuwa ba ba tare da kai ba.